Ka zama, wato ku zamanto jarumai. Jarunta a cikin yaƙi ana santa. Babu jarumi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai irin su Sayyidina Ali sukan ce idan zafin yaƙi yayi zafi, zuwa muke muna fakewa da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wannan Umayya da ya ce shi zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ne zan kashe ka. Ya zo ya ɗauko dokinsa ya taho zai fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi, kar wani ma ya ce zai hana shi. Aka ce ya ɗauki a harba, shine gajeren mashi, ya juya shi da ƙarfi, da ya fuskanto shi, da ya caka masa shi, nan take mutu. Ya ce dama ya ce sai ya kashe ni. Ya ce dama ya ce sai ya kashe ni, nan ko ya mutu. Wanda ya ce zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce fiye wanda ya fi kowa taɓewa shine wanda ya kashe Annabi ko wanda Annabi ya kashe shi, wanda Annabi ya kashe shi da hannunsa. To athabat shine nuna wato shaja'a, jarunta. Kada ka zamanto cewar wato ba a son mutum ka rinka burin jarabawa ta zo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu, kada ku rinka burin haɗuwa da abokan gaba, amma in kun haɗu da su to ku dage, ku tabbata. Kada a lokacin nan kuma ka ce za ka yi rauni, ka ce za ka nemi aran takare, ka ce za ka gudu. Aka ce fathbutu, wannan halin zuciya ne. To shi yasa yana daga cikin addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki ya koya mana, ya ce annabawa, mabiya annabawa suka kasance suna yi. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana, suka ce Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana zunubanmu da wuce iyakarmu a cikin al'amuranmu, ka tabbatar da digadiganmu, ka taimake mu akan mutane kafirai. Haka aka ce mutanen Annabi Dawud da su ma suka ce yayin da suka haɗu suka ce rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Allah ya ubangijinmu, ka kwararo mana haƙuri, ka tabbatar da digadiganmu, ka ba mu nasara akan mutane kafirai.